Eh mana. Congratulations. Next rated actress Kannywood Pandora Award 6th annual. Congratulations. Congratulations.
Ina ne favorite destination ɗin ki, wacce ƙasa kike da sha'awar?
Paris.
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 Me yasa kika zaɓi Paris? Saboda a karon farko duk waɗanda muka haɗu suka zaɓi wata ƙasa ta daban.
A'a, ina son Paris. Ina son Paris. Ina son Paris.
Me yake baki sha'awa da Paris?
Wallahi I don't know.
Mm.
I don't know. Kawai I just tun ina ƙarama kuma.
Mm. Mm.
Har yau ba zan ce maka ga abin da na gani ba da nake son.
Mm.
I just love Paris. Daga farko dai sunan.
Eh, daga sunan garin.
Eh, irin Paris, ka gane?
To amma kuma na ji kar ki ce an min tsegumi, na ji wani suna da ake miki laƙabi na Indiya ne. To amma aka baki zaɓi Indiya ba?
To ka san India, ni dai a ganina da India da Najeriya kamar ba mu da bambanci.
Mm. Na'am. Na.
Da India sai dai in je saboda ina son ƙasar, ina son su, ina son waƙoƙinsu, ina son films ɗinsu.
Mm. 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 Mm.
But ina dai son Paris.
Na'am. Paris shine wajen da kika fi sha'awan zuwa.
I love Paris, yes.
Ya ɓangaren abinci, menene favorite abincin da kika fi sha'awa?
Shinkafa da wake da mai da yaji.
Da yaji.
Wallahi da coke mai sanyi.
Amma 'yan ikon Allah. Amma 'yan kallo za su yi mamaki a ce babbar tauraruwa haka kuma shinkafa da wake kawai.
Tab lallai.
Mm.
Aka ce shan koko kwanciyar rai.
To, haka ne?
Wallahi shinkafa da wake da mai da yaji da coke mai sanyi.
Na'am. Mm. Mm. Na gane. A leisure time ɗin, na gane. A leisure time ɗinki me kika fi yi?
Waƙa.
Waƙa a kamar ki saurari waƙa ko ki rera?
In saurara, in juya wanda zan iya juyawa, in recording a wayana.
Mm. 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 Kamar wace waƙa ce kika fi India?
Waƙan India.
Wanene favorite mawaƙinki a India?
Favorite mawaƙi na namiji?
Eh, wanda kika fi sauraron waƙoƙi.
A'a, duk ina jin waƙoƙinsu ban da wani irin wanda na fi son jin waƙan shi ko kaza.
Mm. Mm.
A dai mata dai ina da shi.
Mm.
But maza muryarsu suna da, they have nice voices, so a dai mata ina da sosai.
Mm. Kin iya rera waƙan India kenan. Gwada mana mu ji mana. Ai kin san fans ɗinki za su yi tsammani, za su yi mamaki ƙwarai su ji kina rera.
Okay, akwai wani waƙa da na yi, da ake yake ɗan yawan yawo ni da Zara Diamond a location muka yi.
Mm. Mhm. Eh.
Da Allah ka mun dariya. Ka ji mun dariya.
Mm, ba za su yi dariya ba. Ba za a yi miki ba.
Okay.
Mm.
तू ही तू, तू ही छाया, तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू, बस इतना ही जानू, तुझ में सब दिखता है, यारा मैं क्या करूं।
Mm. A Anya ba zan bincika in ga ba recorder kika danna ko? To wannan anya ba za mu yi zanga-zanga mu ce ki fara waƙa ba? Ko akwai wannan fashion ɗin nan gaba baya ga acting?
Na yi waƙa ne da Baban Haidar. Like ina da passion ɗin waƙa.
Oh, kun taɓa waƙa tare? Okay.
Da shi na fara waƙa a duniya.
Kuma waƙar ta fito?
Kamar love song ne muka yi kawai tsakanin. Shi ma murya na ya ji na yi recording a waya.
Mm. Eh, ya ce sai kun yi.
Sai ce waye wannan waƙan? Sai na ce mai ƙanwata ce. Ya ce don Allah waye? Sai ce ni ne.
Ah.
So da na zo Kano sai muka je studio shi muka yi waƙa.
Eh. Eh, wow! Amma tsaya. Wannan tambayar tana da muhimmanci.
Yeah.
Me ya fara jan hankalinki kamin nan farkon haɗuwanku da shi? Waƙar?
A'a, bana kallon Hausa movies.
Mm. Kamin nan. Mm.
Bana kallon Hausa movies.
Mm.
Dan da muka yi aure ma akwai lokacin da ya ji waƙa Hausa an sa a falo ya dinga mamaki.
Mm.
Bana son irin ni Baturiya 'yar India.
Mm.
Bana jin waƙa Hausa, bana yarinta ka sani ai.
To saboda shi ai kaso 90 na masoyansa a TV, a fina-finai.
Yes. Yeah, bana yi.
Mm.
A biki muka haɗu.
Ah.
Bikin wani brother na.
Eh.
A nan muka haɗu ya gani ya ce ga matana nan in sha Allahu ke za ki haifar min ɗana.
Mm. Ikon Allah. Eh. Na gane.
Na dinga dariya kamar wasa shi kenan.
Eh.
Shikenan.
Muka exchange number, sai soyayya ya bullu.
Eh. To ke me da ya miki wannan maganar, me ya fara attracting ɗinki?
Kawai dariya ne.
Masu kallon mu, mun iso inda Rani za ta yi gyaran jiki ko gyaran kafa. Za mu bi ta kuma mu ga yadda ake mata aiki da sauransu. Idan akwai wasu abubuwa da muka manta, za mu dan jefo mata a nan ma. Muna godiya, sai ku biyo mu. A nan kike zuwa kwalliya kenan?
In yi makeup, in gyara kai, duka.
Eh. Duka a nan wurin?
Duka a nan.
All in one kenan, in ji Bature to.
Duka.
Na'am.
Ya.
Madalla. To booking ake ko dai kawai zuwa kike gaba gadi?
Zo mu gani. A'a, to ai nan shagon mutum ne wanda ka sani, so muna waya, a'a zan zo, ka gane?
Eh. Na'am. Eh.
Yawa. Balle irin time ɗin da muka zo yanzu.
Na gane. Ko kin riga ke kin riga kin booking kenan already.
Na riga na gaya mata zan zo.
Na'am. Ina fahimta.
Yeah. Kawai ɗan light makeup. Light. Zaki
Da kikan zaɓi lokacin da babu mutane ne sosai ki zo ko?
Eh, gaskiya. Ina ce mata lokacin da ba mutane sosai sai ka zo dai ka gama abin da za ka yi da sauransu.
Kina magana da ita kina waya. Eh. Akwai damuwa kenan akwai jama'a.
Eh, gaskiya.
Na gane. Menene matsalar? Suna yawan damu.
Eh, to ka san yauwa ba za a bari a aiki ba, yes.
Ba sa bari a aiki. Na'am.
In ka zo kai awa ɗaya sai kai awa 2.
Eh. Eh, da ai tambayar da nake son yi, kamar ku in kuka zo na musamman ake muku, yana ɗaukar kamar adadin wani lokaci kan a gama?
No, not really. Ka san kamar ni yanzu mai son light makeup, bana son wannan da yawa. Ka gane?
Ba kya son makeup sosai.
Yeah.
Na fahimta. Menene sirrin haka, ko dai ya shafi lafiya ko kawai ra'ayi ne?
A'a, kawai ban son mutum sai kama da aljani. Duk halittar ka ya canza ba a gane ka.
Kuma ba kya son a cucin sosai kenan. Na gane.
Yauwa, ba a cucin dai a yi shi sassa sassa, yes.
Eh, eh, ɗan kaɗan. Eh, na gane.
Ga fuska na ya lalace. Mu shafa wannan, mu shafa wancan.
Akwai bambancin irin wannan kwalliyar da ake yi misali da kike yi na karan kanki da kuma wanda ake a wajen location?
Eh, to ko ina akwai bambanci. Wanda za ka yi da kanka, kaga su wannan professional makeup artists ne, sun iya, sun riga sun koya.
Na gane.
Kai kuma baka koya ba, kawai kana dai yi ne. Kamar dai na ɗan yi haka dai da zan fito na ɗan shashafa dai haka, yauwa.
Eh. Na'am. Wannan yanzu shi meye sunansa kenan da ake yi? Shi ne foundation ko foundation yake ko me? Mene?
Ka gani wani lokaci ina using concealer saboda ba a samun kalan, yana wahala, ba kowa ba ne ke ajiye na farare sosai.
Eh. Kala.
Yana ma saurin ƙarewa, ka gane?
Oh, na gane. Eh.
To instead of amfani da foundation sai in ce amma amfani da concealer ka shine ke bani abin da nake so.
Eh, na gane.
In aka amfani da wasu wannan ɗin sai ka kayi duhu.
Na ga.
Fuska yayi daban, jiki yayi daban.
Na fahimta. A wani yanayi kika fi zama ne wai? Na ga abun na musamman a shafa nan a shafa. Kin fi zama a yanayin da babu kwalliya ko dai da kwalliya?
A dan zan yi abu ne, idan zaka ɗan yi abu dai wani ɗan abun zaka yi sai ka ɗan yi dan ka ɗan yi kyau.
Wani sai ki eh. Na gane.
Ya haƙuri, muna min sunan sorry.
Eh. Eh, na gane.
So haka ne dai. Ka san irin harkar mu.
Eh. Wato dai ba a zama dai babu wannan kwalliyar.
Eh, to gaskiya.
Na.
Akwai hoto, akwai biki, akwai ɗan ƙaramin dai irin ɗan ƙaramin outing haka.
Eh, eh.
Ka gane? Yes.
Idan ke za ki kwalliya a matsayinki na babbar jaruma a gida kan ki fito, minti nawa?
A gida.
Saboda akwai binciken da ya nuna mata sun fi ɓata lokaci wajen bincike.
Kawai 'yan seconds, a'a seconds kaɗan.
Eh.
Wallahi saka powder ce kawai sai ka ɗan wannan.
Eh.
Shi kenan.
Kamar minti 30, awa ɗaya
Eh, bai kai awa ɗaya ba a ciki. 25-30 minutes.
yake ɗauka.
Eh.
Me fi ci miki lokaci? Sa zaɓen kayan da za ki sa ko kula?
A'a, kafin in shiga wanka.
Eh.
Zan yi cleansing, zan yi maxing, zan yi scrape, like su ne abun ɓata lokacin. Ka gane?
Ba a dai jiran ki kenan a taƙaice.
Ba a jira na zan shiga wanka.
Idan za a je wani wuri ba a jiran ki.
Ba a jira na idan zan shiga wanka.
Na gane. Na'am.
Yeah.
Ana yawan mamaki ku artist ko manyan jarumai akan misali irin kaya, tufafi.
Eh.
Da yawancin tufafin nan da ake gani a fina-finai canji ko wani nuni da wani kaya na daban. Naku ne ko kuwa? So kina da tela na musamman kenan ko dai kaiwa kike kawai ko a ina?
A'a, ina da tela. Ina da tela na musamman.
Na'am.
Wanda zan iya aika mai kaya ma ba tare da ya gwada ni ba.
Ya riga ya san aunin, na'am.
Ya riga ya san measurements ɗina, yes. Eh, in na ɗan ƙara ƙiba to zan ce mai na ɗan ƙara ƙiba. Sai ya ɗan ƙara maybe ɗan inch ko ya suke faɗin abun oho. Yeah.
Eh, su ɗan ƙara kaɗan.
Yeah.
Na'am. Kin fara canza kamanni fa sannu a hankali. Eh, kamar yadda muka shigo daga mota, ya ɗan fara canzawa sannu a hankali. An gama kenan ko dai Da saura.
Eh to kawai mild wannan ne. Just mild ban bukatan komai ko?
Na'am. Shekaru nawa kina zuwa nan kwalliya? Ya daɗe ko kawai ya kan kama?
Tana yi a gida, ba ta daɗe da buɗe shagon ba.
Na'am.
To tana yi a gida, ita take min. To yanzu ta buɗe shago. Kaga mun samu sauƙi.
An samu sauƙi. Abu namu kenan.
Abu na magana kwaɓe mu.
Eh, magani a kwaɓe mu. Idan kika je misali, idan yawancin irin waɗannan wurare na kwalliya, ku jarumai akan gane ku a muku tsada ko rangwame ake muku?
No, suna mana mutunci wallahi. Kawai normal yanda ake yi idan tunda ai ka sani idan home service ne daban ne.
Eh, daban.
In ka je ka samu mutum ne daban ne.
Mm.
Ya so wannan ɗin kai ma ai zaka wa mutum mutunci kai sana'ar shi ce.
Mm.
Kamar yadda kai ma ba a maka ha'inci a sana'ar ka, haka kai ma ba ka mutum ha'inci ba.
Mm. Mm.
Ka san to abu ne za a sa ka yi looking very good, so.
Mm.
Wani lokacin ma haka yi kyauta ka ƙara.
Ai ihsani kenan.
Eh mana.
Wasu na ganin kamar rayuwar jarumai akwai ɗan wahala kaɗan saboda irin waɗannan abubuwa, idan inda aka zo ana sayan abu ko ana yin abu a 1,000, 5,000, ko ana tsammanin ku ɗara wannan.
Ana ƙara. Eh, wani guri ana yi, wani guri ana ƙarawa, ana ganin ai kana samun kuɗi.
Mm. Mm.
Wani guri kuma har a maka kyauta.
Na'am.
Kamar jiya na je kasuwa, na je na ga wani supplement ne yake zuwa kaman a gari yake zuwa, sai na gani aka ce min yana da kyau.
Mm. Mm. Mm.
So da na siya guda ɗaya sai aka ban kyautan kuma guda ɗaya.
Mm.
Aka ban wani ma daban.
Wani ƙarin.
Yes, kuma yana da tsada supplement ɗin.
Na fahimta.
Yeah.
Eh, malama ci gaba da aiki kadan ke hirar tamu ba mai ƙarewa ba ce. Mhm.
Ɗan ƙara.
Idan kika je wajen kwalliya, kamar average nawa kike kashewa da kike ganin baki takura ba su kuma baki takura su ba, a matsayin ki na ba a matsayin ki na rani ba, a matsayin ki na jaruma, nawa average kike kashewa misali?
Kamar yadda na ce maka, kowa da irin price ɗin shi idan home service ne, in kuma zuwa za ka yi.
Mm. Mm. Mm.
So casual kowa da yanda yake nashi. Wani casual yana yin 25, wani yana yin 30.
Mm. 25,000 zuwa 30.
Eh, zuwa 30 haka.
Mm.
Wasu ma suna yi 10. It depends, kowa da irin wannan ɗin shi.
Mm. Mm.
So
Wanne kika taɓa biya highest ke?
highest makeup da na taɓa biya, biki za muyi 40.
Eh, 40,000.
Yes.
To kuma idan aka yi sai bayan shekara ko?
Da yamma za a goge shi.
Eh, a bismillah, yawa kin ga wannan tambayar ma tana da muhimmanci da gaske. Idan yanzu misali kika biya dubu, ran da kika biya wannan 40,000 ɗin.
Eh, a ranan. A ranan kana gama abin da kai ka dawo gida ka goge.
An yafe sallar azahar da la'asar kenan na ranar.
A ana yin alwala.
Ya ana gogewa?
Muna wani lokacin kamar ni ina da riƙe alwala.
Eh.
Ina da riƙe alwala alhamdulillah.
So idan dai aka biya wannan dole a yi niyya.
Eh, haka za mu ta haƙuri, eh, ta aika da su, eh wallahi.
Niyya biyu kenan, niyyan alwala da kuma riƙe alwala saboda kada a goge makeup.
Wani lokacin kuma to Allah ya yafe.
Na'am. Saboda haka ana iya yin yau da yamma a goge.
Eh.
Kina yin wayyo kuɗina idan kika zo kina ji za ki share wannan makeup ɗin na 40,000?
Ni ba abin da ke ban haushi ba makeup ɗin ba, gogewa fuskar ka gaba ɗaya ta wannan like stress ɗin.
Mm. Eh. Eh.
But wayan tunanin dan kuɗi na a gaskiya.
Na'am.
Kawai dai stress ɗin gogewa, ka goge foundation. Shi yasa bana son heavy foundation.
Mm. Mm. Mm.
Na fi son light kawai. Bana son makeup mai nauyi. Wanda kawai in ka goge kawai lokaci kaɗan ka goge shi kenan.
Mm. Shikenan. Nawa kike kashewa? Kina kashe 40,000 a yin makeup.
Eh.
Nawa kike iya kashewa a abincin da za ki ci lokaci guda ki ji kin ƙoshi?
Eh, shi makeup ɗin ba kullum kullum ba ne. In za ka yi kaman biki, lokacin da na kashe wannan lokacin bikin colleague ita ko in ce antita, Halima Atete da muka je Maiduguri.
Mm. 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 Mm.
To shi ne muka yi wannan makeup ɗin.
Mm.
Kuma shi ma ba kwana ɗaya ba. Kwana biyu mana. Mun yi dinner mun yi kamu, yes.
Kwana biyu. Na gane.
Muka biya shi wannan kuɗin, yes.
Mm.
Namiji ne ma.
Mm.
So abinci to it depends on ni ba ka san na ce maka ban iya cin wannan abubuwan ƙwalama ƙwalaman ba.
Eh.
Ban iya ba ni, I'm not a fan of that. It depends. Kamar dai let's say 15, 10.
A zama ɗaya.
Eh to abinci ne kawai sai drink shi kenan.
To.
A ɗan sa maka ƴar kaza.
Wato dai wannan ƙasar ba a karɓan kiɗan. Ke dai ba kya cikin layi masu karɓan kiɗan.
No, in ta kama ne amma za ka yi girki ai kamar ni ka gan nan ban cika cin abinci ba.
Eh, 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 eh.
Zan dafa maka indomie, zan sha maka tea, zan sha maka cornflakes.
Duka.
Na ƙoshi.
Akwai wata kyauta da wani mai son Fan ɗinki taɓa baki da ya shiga ranki da ba za ki manta ba?
Eh.
Mene ne?
Kuɗi aka tura mu.
To.
Wallahi.
Ashe dai da gaske ne fa harkan kuɗin nan.
Wallahi kuɗi aka tura, kuma yau ban taɓa ganin shi ba.
Eh. Mutumin.
Kawai duniya ya ce ina bala'in burge shi. Like ya ce idan ina acting yana ganin abin kamar da gaske. So kamar wasa ce mun turo mu account number ki. I was like, me za ka da account number na? Sai ya ce yana so ya min kyauta ne. Sai na ce na gode. He was like, ai ya san ai ba ni na roƙe shi ba. Shi ya ce zai mun. Ba zai wuce yar 5,000 ba dai haka dai in sa kati. Sai na ce okay. Sai na tura. Wallahi sai na gansu da nauyi.
Kamar nawa?
Suna da yawa wallahi. Tun na ce maka da nauyi da nauyi.
Eh, ai, eh to ai ƙila nauyi na ni 5,000 ɗin ce mai nauyin misali.
Ah, ya wuce wannan wallahi, nauyi sosai.
Ya kai 10?
Me 10?
Ya fi?
Ya fi wallahi.
Kai, to ko dai daloli ne watakila.
Ka yi tunani sama sama sama.
Eh to ba ki ce daga kaza misali zuwa kaza.
Daga 300 zuwa sama.
300,000?
Daga 300 zuwa sama.
300,000 ko miliyan?
A'a, bai kai miliyan ba.
Bai kai miliyan ba.
Eh.
Na'am. Ta social media ko normal
A social media ne? Sai ya ce mun tura mai wannan, muna chatting, ai ya kike kaza, you are a good actress, thank you. In kina acting kaza, because maganar da ya mun shi yasa na dan mai da hankali na akan wannan shi. As in, idan me yasa in kina acting ke kaman abin da gaske ne.
Da gaske.
So wannan first maganar da ya sai attracting ina.
Mm. Mm.
Sai in ce to it's something I love doing.
Mm.
So sai ya ce yana son acting ɗina, sai yake gaya min akwai scene ɗin da na yi kaza kaza kaza.
Mm.
Muka dai magana dai haka. Sai ya ce Allah yana so ya min kyauta, an turo mai account number na. Sai na ce a na gode. Sai ce a ai ba ni na roƙe shi ba, shi ya roƙe ni.
Mm.
So sai na ce to haka dai muka ɗan ja ja dai irin to mace ce ni ka gane ai.
Mm.
Ɗan jajja aji dai irin haka, ka gane? Wallahi sai na tura mai. Sai na gansu na zara ido.
To, baki taɓa tsammani ba.
Wallahi. Wallahi. Ba zan taɓa mantawa ba.
Baki tunanin cewar ko 'yan damfara ba ne ko 'yan wasa da hankali.
Wallahi a'a, ko kaɗan ko kaɗan.
Mhm. Wannan ya ba shi dama kenan ya je mataki na gaba har oh.
Bai ma ba mu har yau wallahi ba mu ƙara. Sai ranar da ya ce mun hi ya kike, na ce mai lafiya, ya hi da na ce mai lafiya, shikenan.
Mm. Shikenan.
Wannan fan ne, yana so na ne, as in yana son aiki na.
Na zo ne, eh. Na'am. Kuma har yau ba ke baki nemi ina yake ba, ke baki nema ba?
Bai ƙara bai tambaye ni ina kike ba, ni ba. Ban tambaya ba wallahi.
Me yasa baki tambaya ba?
Kawai.
Haka kawai jan ajin nan misali.
Ba jan aji ba, as in to na gode dai kawai.
Eh. To ke fa wani kyauta kika taɓa yi wa wani matsayinki wanda kin tabbata ya ji daɗi kamar yadda aka faranta miki, kin taɓa yin wani?
Gaskiya suna da yawa. Wallahi suna da yawa, ba zan iya cewa ga ɗaya ba, suna da yawa.
Mm. Ta ya kike amfani da fame ɗinki, wato tauraron ki ko sunan da Allah ya baki, wajen kawo sauyi a al'ummar da kike rayuwa tare da su?
Eh to, I don't know. Yana different, yana daban, siga daban-daban.
Mm. Mm.
A nawa tunanin kenan, a siga daban-daban.
Mm. Mm.
Maybe halayya na, na zama da mutane.
Mhm. Mm.
Yeah, something like that.
Yeah. Mm. Kin taɓa influencing wani aikin ci gaba daga hukumomi ko gwamnati haka a unguwar da kike ko a garin da kike? Wataƙila saboda ke an zo an yi ko lantarki, an yi transformer ko gyaran titi ko wani abu.
Ka san ce akwai abin da idan ka yi shi saboda wannan, ka yi shi don Allah, saboda kuma gobenka, eh, akwai su.
Mm. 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 Mm.
Amma I think wannan is something I've done saboda gobe na. So I kawai.
Kawai shi kenan.
Yeah, kawai.
Na'am. To masu kallon mu, ina ga za mu bar Hajiya Rani a ci gaba da yi mata kwalliya. Kuma ina ga nan za mu ɗiga wannan tattaunawar tamu aya, ba don abun tambaya ko abun faɗi ya ƙare ba. Na san kuma za ku shaida wajen jin daɗin irin bayanan da ta zazzago mana. Amma saboda lokaci za mu taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci na gaba ƙila in muka zo biki ko wani abu makamancin haka za mu ƙara taɓo wasu batutuwan. Kamin wannan lokaci, Ibrahim Hassan nake cewa mu kasance lafiya.
Bye bye.
Bye bye, tschüss.
Thank you.
Nan gaba a cikin shirin.
Masana'antar taku gaba ta je ko ci baya ta yi?
To, tafiyar keken ɗinki ta yi.
To, ta ina aka dawo baya a Najeriya bayan kuma dimokuraɗiyya na ci gaba da tafiya?
Yanzu to maganar Najeriya za mu yi ko maganar fim?
Amma Najeriya yanzu gaba ta yi ko baya?
Misali ne ma.
Eh, wai a misalin gaba ta yi ko baya?
Ni wasu suna ganin gaba ta yi.
Kai ya ka gani?
A fahimta ta ne kuma sai in ga baya muka yi.
Me yasa?
Eh?
Me yasa?
Saboda abubuwan da suke tafiya na mulki, siyasa. Ka fahimce ni?
Kamar yaya?
Yawwa. Adawar siyasa ita take mai da ƙasa baya.
To amma ita ce dimokuraɗiyya.
Eh to ai dimokuraɗiyyar ma ai akwai matakinta, in ka bi ta tana kawo ci gaba na abubuwa, kuma in ka sauka daga kan wannan layin baka sani ba kuma sai ya mai da abubuwa baya. Duk abin da ka sani.
Ko ka wuce matakin cin abinci, yanzu kai ma ka yi kuɗi da fim.
Yawa. A ina dai nema, ba zan cika baki, nema nake har yanzu.
Har yanzu? Har yanzu?
Yi mana, ai ba kyau fariya, kar ka ziga ni in je in yi alfahari.
Eh.
Har yanzu ina nema ne.
Ba alfa. Akwai zargin cewar ana sakin layi wajen neman suna ko ɗaukaka a wannan harkar, har ma ana zuwa ko tsafi a yi shirka. Ina gaskiyar wannan?
A fim ne?
Kamar wani tanadi Musa yake wa rayuwarsa a harkar shirya fina-finai ta Kannywood?
To.
Cikin dukkanin fina-finan da kai zuwa yau, wani fim kake alfahari da shi kana ga saƙon da kake son ka aika ya yi tasiri ga al'umma? Idan yau za ka samu damar haɗuwa da shugaban ƙasa, me za ka gaya masa abu guda ɗaya?
Abu ɗaya da zan iya gaya masa?
Mm.
Kawai zan ce masa
Ana ganin kamar wannan gwamnatin ta yi wa Kannywood riga da wando.
ni dai har yau ban ga wani a industry wanda ya samo wani mukami, tunda mu muka yi campaign